السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب التقليد في ترك الجهاد. Babin da ya zo na bayanin an tsananta akan mutane su daina yaki, tagliz, gallazawa akan waɗanda suka daina zuwa jihadi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا يحيى بن الحارث الذماري عن القاسم عن أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي: من لم يغزو، دون بي جهادي با، أو يجهز غازيا، كو يشريا يتيمكا ما وند زاشي جهادي، أو يخلف غازيا في أهله بخير، ko kuwa a'a ya maima wanda ya fita zuwa jihadi, ka kula da iyalansa, ka kare su, ka taimaka musu. Waɗannan abubuwa guda uku, duk wanda ba a samu ɗaya a cikinsu, dukkan su aka rasa shi game da mutum, asabahu Allah subhanahu bi qari'a qabla yawmil qiyama. Allah zai sa wata masifa ta girshe shi kamin tashin alkiyama. Alqari'atu mal qari'a, mai kwankwasa zuciya, mai kwankwasa zuciya. Wa ma adraka mal qari'a. Eh, ma'ana waɗannan abubuwa, ko mutum ya je jihadi, ko ka kula da iyalan wanda ya je jihadi, ko ka shirya wanda zai je jihadi, ka bashi abar hawa da guzuri da abinci, kowanne kai kayi jihadi kenan. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا الوليد قال حدثنا أبو رافع هو إسماعيل بن رافع عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لقي الله وليس له أثر في سبيل الله لقي الله وفيه ظلمة. Wai duk wanda ya hadu da Allah ba shi da wata ala, ba shi da wani abu na jihadi, ko ya niyan zuwa jihadi, ko ya je jihadi, ko ya taimaka ma wanda zai yi, ko ya kula da iyalan wanda suka je jihadi, in ba a samu waɗannan ko ɗaya ba a cikin mutum, to zulmatun wa fi, zai hadu da Allah akwai tawaya a cikin addinin shi. Ko da yake sanadin hadisin da'ifi. Babu man habasahu al-uzru anil jihad, babin da ya zo na bayanin wanda uzuri hanzari ya hana shi zuwa jihadi, ba ganganci ba, ba tsoro ba, ba kiwuya ba. To ya ce man habasahu al-uzru anil jihad, aka ya faɗi magana bai ba da amsa ba ko? To za mu gani menene amsa. Qala haddathana Muhammad ibn al-Musanna qala haddathana ibn Abi Adi an Humayd an Anas bin Malik qala, ya ce lamma raja'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ghazwati Tabuk fadana min al-Madina. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Tabuka ya kusa Madina, qala sai ce inna bil Madinati laqauma, a cikin Madina akwai waɗansu mutane, masirtum min masirin, ba ku tafi wani duk inda kuka tafi, wala qata'atum wadiyan, duk wani kwari da kuka shiga ciki, Illa kanu ma'akum fi, sai suna tare da ku a ciki. Qalu ya rasulullah wa hum bil Madina, wa hum bil Madina, suka ce ya manzo Allah kuma suna Madina, kuma suna tare da mu a hanya muka shiga kwari duk kwaro lokacin da muka shiga suna tare da mu. Qala wa hum bil Madina, suna Madina, habasahumul uzr, hanzari ne hana su zuwa. Mana in aka ce habasahumul uzru wa hum bil Madina, mana gangan jikin su ne bai tafi ba, amma zukatansu na tare da ku duk inda kuka shiga. Za su samu lada ko za su samu ba? Suna ta addu'a. قال حدثنا أحمد بن سنان قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن بالمدينة رجالا ما قطعتم واديا ولا سلكتم طريقا إلا شركوكم في الأجر حبسهم العذر. Wannan hadisi shine ya fito da mahallin shahid a cikin wannan babu man habasa al-uzru an al-jihadi, sai ka ce me lahu ajrun idza kana qalbuhu ma'ahum, alaysa kadhalik? Qala Abu Abdullah ibn Majah aw kama qala katabtuhu lafzan. Babu fadl ar-ribat fi sabilillah. Babin da ya zo na bayanin ribati, ar-ribat shine inda ake tsammanin abokan gaba za su shigo ma musulmai, sai aka je aka kare wurin, shine ribati kenan. Kama Abdullahi Gwandu aka ce wajen ribatin shi ya rasu ma, ya bar Sokoto ya koma inda ya koma. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن مصعب بن ثابت عن عبد الله بن الزبير قال يتي خطب عثمان بن عفان الناس فقال يا أيها الناس. سيدنا عثمان يخطب يتي يا كومتاني إني سمعت حديثا من رسول الله صلى الله عليه وسلم, ناجي حديثي daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lam yamna'ani an uhaddithakum bihi illa adh-dhin, ba abin da ya hana ni in faɗa muku wannan sai dai adh-dhinnu, inna ma yudannu bid-dhanini, ana ruwa ne da abu mai tsada. Abin da yasa ban faɗa muku ba, ba na son mu rabu, ba na son na rabu da ku, ba na son kuma shi yasa abin da yasa bai faɗa ba kenan. Adhinnu bikum wa bi sahabatikum falyahtar mukhtaru li nafsihi aw liyada, kowa ya zabi abin da yake so. Sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fadar cewa man rabata laylatan fi sabilillahi subhanahu, duk wanda ya ribati saboda Allah a cikin dare, kanat ka alfi lailatin siyamiha wa qiyamiha. Hadha hadithun da'if. قال حدثنا يونس ابن عبد الأعلى قال حدثنا عبد الله بن وهب قال أخبرني الليث عن زهرة بن معبد عن أبيه عن أبي هريرة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي من مات مرابطا في سبيل الله, wanda ya mutu a cikin wajen ribati cikin tada addinin Allah, ajra alaihi ajra amalihi salih allazi kana ya'malu. Duk wanda ya je ribati saboda Allah a nan sai ya mutu, to ayyukan da yake na alkhairi Allah zai gudana masa da ladan. Wa ajra alaihi rizqahu, ya gudana masa da arzikinsa, wa amina min alfattan, sannan kuma ya amintar da shi daga fitina. Wa ba'athahu Allah yawm alqiyamati aminan min alfaza'i, sa'an nan ranar tashin alkiyama Allah ya tashe shi a cikin aminci, ba shi da razana da firgita da tsoro kenan. Ma'ana fadlu ribat kenan ko. Wannan shine mahallu shahid li'annahu hadithun sahih. قال حدثنا محمد بن إسماعيل ابن سمرة قال حدثنا محمد بن يعلى السلمي قال حدثنا عمر بن صبيح عن عبد الرحمن بن عمرو عن مكحول عن أبي بن كعب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لرباط يوم في سبيل الله من وراء عورة المسلمين معتسبا من غير شهر رمضان أعظم أجرا من عبادة 100 سنة صيامها وقيامها. ورباط يوم في سبيل الله من وراء عورة المسلمين محتسبا من شهر رمضان أفضل عند الله وأعظم أجرا وراه قال من عبادة 1000 سنة صيامها وقيامها.
فإن رده الله إلى أهله سالما لم تكتب عليه سيئة 1000 سنة وتكتب له الحسنات ويجرى له أجر الرباط إلى يوم القيامة. هذا حديث موضوع. باب فضل الحرس والتكبير في سبيل الله. Babin da ya zo na hirasa na ga'ima masu jihadi musu gadi da kuma at-takbir fi wat-takbir fi sabilillah, da kuma yin kabbara in ana tafiya duk sa'an da aka hau tsauni sai ai Allahu akbar. قال حدثنا محمد بن الصباح قال أنبأنا عبد العزيز بن محمد عن صالح بن محمد محمد بن زائدة عن عمر بن عبد العزيز عن عقبة بن عامر الجهني قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله حارس الحرس. هذا حديث ضعيف. قال حدثنا عيسى بن يونس الرملي قال حدثنا محمد بن شعيب بن شابور عن سعيد بن خالد بن أبي الطويل قال سمعت أنس بن مالك يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول حرس ليلة في سبيل الله أفضل من صيام رجل وقيامه في أهله 1000 سنة. السنة 360 يوما واليوم كألف سنة. هذا حديث موضوع. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع عن أسامة بن زيد عن سعيد المقبري عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لرجل منذ الله يفدى ولي صحابي أوصيك بتقوى الله إنا ما وصية لطورا الله والتكبير على كل شرف da kabbara akan duk tudu da ka hau tsauni ko mota kake ciki in aka fara kwari akwai abin da addu'an da za yi in aka hau tudu ya ce Allahu akbar. Hikima a cikin haka shine duk wani abin da yayi sama Allah na sama da shi. Allahu akbar. Alaysa kadhalik? Babul khuruj fi an-nafir, babin da ya zo na fita a cikin taron jama'a zuwa jihadi. لأنه النفير العير إما العير أو النفير. العير سوني كارب كآيري لكي تاري da dukiya sun taho, amma annafir jama'a da suka tafi yaki ba su da ba komai tare da su. Eh? قال حدثنا أحمد بن عبد قال أنبأنا حماد بن زيد عن ثابت عن أنس بن مالك قال ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فقال كان أحسن الناس. Aka ambaci manzo Allah sai ce ai yafi kowa kyau ko kirki, wa kana ajwadan nasi, yafi kowa karamci da baiwa da kyauta, wa kana ashja'an nasi, yafi kowa kuma shaja'a, ƙarfin hali da fuskantar duk wani abin da ke da hatsari. Manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faɗa kenan. To sai ya kawo hujja akan haka sai ce wala qad fazi'a ahlul Madinati layla, wani dare aka ji tsawa a cikin Madina, Madina ta girgiza, kowa ya firgice ya tashi daga bacci. Fantalaku qibala saut, suka fuskanci ina aka ji muryar, aje a fuskanci ko menene. In suka yi haka wa suke faman su kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Fatalaqahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa qad sabaqahum. Suna fita za su wajen sai ga manzo Allah ya je ya gama ya dawo zai zo gida. Wa qad sabaqahum ila saut, ya riga su zuwa inda aka ji karar. Wa huwa ala farasin li Abi Talha uri, yana kan wani doki na Abu Talha ko sirji babu, ba shi fida babu, haka manzo Allah ya hawo ya tafi. Ma alaihi sarjun fi unqihi sayfun, ya rata ya takobi a wuyarsa. Wa huwa yaqulu, yana faɗa musu cewa ya ayyuhan nas lan tura'u yarudduhum, ku koma kada ku ji tsoro, kowa ya koma, kowa ya je ya baccin sa, an gama. Thumma qala lil faras, sa'an nan sai ya yabi dokin da ya hau din ya ce wajadnahu baharan, ai wannan doki mun same shi kogi ne a cikin gudu da ƙarfi. Aw innahu la baharun. Qala hammadun wa haddathani thabitun aw ghayruhu qala, ya ce tunda manzo Allah ya hawo wannan dokin ya je kare wannan abin ya dawo ya yabi dokin, ya kace kana farsan li Abi Talha yubatta, wannan dokin na Abu Talha da ba shi da ƙarfi, ba mai jinkiri ne, kowa sai ya tsere ya bar shi. Fa ma su bika ba'da hadha zalika al-yawm, Tunda manzon Allah ya haushe ya yabe shi, daga nan babu dokin da ya taba zai tsere masa, sai dai a bayan shi sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا أحمد بن عبد الرحمن بن بكار بن عبد الملك بن الوليد بن بسر ابن أبي أرطاه قال حدثنا الوليد قال حدثني شيبان عن الأعمش عن أبي صالح عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استنفرتم فانفروا. In aka kira ku zuwa jihadi ku fita baki ɗaya, kar wanda ya ji tsoro ko ya makale a gida.
To aka rama kallahu, wannan nuna cewa idan mutum yana tare da iyalinsa a gida, aka yi ƙarar wani abu a gida, sai kada ya ce mata ta je ta duba.
قال حدثنا يعقوب بن حميد بن كاسب قال حدثنا سفيان بن عيينة عن محمد بن عبد الرحمن مولى آل طلحة عن عيسى بن طلحة عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، يتي منظوم الله صلى الله عليه وسلم يتي: لا يجتمع غبار في سبيل الله ودخان جهنم في جوف عبد المسلم. Ƙurar yaƙin ta da addinin Allah ba sa haɗuwa da hayakin wutan jahannama a cikin mutum ɗaya. Ma'ana in yi jihadin aljanna zai shiga, ba shi ba wutan jahannama, balle ga hayakin wutan jahannama. قال حدثنا محمد بن سعيد بن يزيد ابن إبراهيم التستري قال حدثنا أبو عاصم عن شبيب عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من راح روحة في سبيل الله كان له بمثل ما أصابه من الغبار مسكا يوم القيامة. Wanda ya gaggawa zuwa yaƙin da addinin Allah da safi da yamma, da safi ko da sammako ko da hantsi ya je, to gwargwadon kurar da ta same shi a cikin wannan jihadin Allah zai bashi miski ranar tashin alkiyama. Babu fadli ghazwil bahari, babin da ya zo na bayanin falalan yaki in aka tsallake kogi. Dama ai duk yaki yaken da suke a cikin abin nan suke Madina da abin majawar Madina. To yanzu za a je mawara an-nahar, lokaci ya kai an yaki na ainihin ana sun mawara an-nahar, za a tsallake kogi, za a tsallake kogi a je waɗanda ke wajen a isa musu da addinin musulunci. To kasa akwai wahala tsallake kogi tunda ba su saba ba, ko in ka hau ruwa tafiya cikin ruwa akwai jiri, akwai wahala, akwai yiwu, akwai abubuwa baki ɗaya, akwai abubuwa da yawa da ba a jin su a lokacin da ake yaki a ƙasa. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث عن يحيى بن سعيد عن ابن حبان هو محمد بن يحيى ابن حبان عن أنس بن مالك عن خالته أم حرام بنت ملحانة وتبيور الله صحابية وتتكي شأوان أي جهادي ليتتبع تسامو الجنة يكاو كسر تزامج ميفار إن شاء الله. أنها قالت إتتشي نام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما قريبا مني. Tace wata rana manzo Allah yayi bacci kusa da ita, tana kallon shi yana bacci. Thumma stayqadha yabtasim, sai manzo Allah ya farka daga bacci sai yana murmushi. Fa qultu ya rasulullah ma adhakaka, sai na manzo Allah me yasa kake dariya? Qala nasun min ummati uridu alayya yarkabuna zara hadha al-bahr kal muluki ala al-asirra. Yace ai wa'ansu ne cikin al'ummata aka nuna min suna za su hau wannan kogi su tsallaka kogi, aka nuna min su kamar sarakuna da suke zaune kan karagar mulkinsu. Qalat tace fad'ullah an yaj'alani minhu, tace ya manzo Allah ka rokan min Allah ya saka ni cikin su. Qala fad'a laha, sai manzo Allah ya roki Allah ya saka ta cikin su. Thumma nama thaniya, sannan ya saki kwanciya kuma sallallahu alaihi wasallama, fa fa'ala mithlaha, sai ya farka daga bacci sai ya murmushi. ثم قالت مثل قولها, tace ya manzo Allah bai sa kake dariya? Sai faɗi kaman yadda ya faɗa da zu. Fa ajabaha misl jawabi al-awwal, qalat fad'u Allah an yaj'alani minhu, ya manzo Allah ka rokan min Allah ya sa ni cikin su. Qala anti min al-awwal min al-awwalina, ya ce ke kina cikin addu'a ki, an yi miki addu'a ta farko ciki kiki. To me zai faru? Qala fa kharajat ma'a zawjiha Ubadah bin Samit, matan Ubadah bin Samit ne, sai ta fita tare da mijinta za su yaki. Ghasiyatan awwala ma rakiba almuslimuna albahra ma'a Muawiyah bin Abi Sufyan.
Farkon yaƙin da aka yi kenan bayan an tsallake kogi, mawara annahar kenan, teku. Suka fita tare da Muawiyah bin Abi Sufyan. Falamman sarafu min ghazatihim qafilina, suka je suka yi yaki, suna dawowa, fa nazalu shama, sai suka sauka Sham, birnin Sham. Fa qarabat ilaiha dabbatun litarkaba, fa qurribat ilaiha dabbatun litarkabaha, sai aka kawo mata abar hawarta za ta hau, fasara'atha famatat, dabban sai ta harbe ta, ta kada ita, sai ta mutu. Allah ya karɓi addu'arta, ba za ta koma gida ba sai shahidi yake.
Malam, wancan addu'a ta farkon da aka shiga ciki, don cewa kenan ba za ta shiga cikin na biyun ba, za ta rasu kila a na farkon kenan.
Eh, gashi ta rasu jim shahidi, ai ta samu shahada, bata dawo gida ba aiko jihadi ta tafi. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا بقية عن معاوية بن يحيى عن ليث بن أبي سليم عن يحيى بن عباد عن أم الدرداء عن أبي الدرداء أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: غزوة في البحر مثل 10 غزوات في البر، والذي يصدر في البحر كالمتشحد في دمه في سبيل الله سبحانه وتعالى. Wannan hadisin da'ifi ne. Wallazi yasduru fil bahri, wanda yake jiri a cikin kogi, kaman wanda yake kal mutashahhid fi dami, kaman wanda ya je jihadi ne aka ji masa ciwo, jini na kwarara a jikinsa. Hadisin da'ifi ne. قال حدثنا عبيد الله بن يوسف الجبيري قال حدثنا قيس بن محمد الكندي قال حدثنا عفير بن معدان الشامي عن سليم بن عامر قال: سمعت أبا أمامة يقول: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: شهيد البحر مثل شهيدي البر، والمائد في البحر wanda ya samu shahada a cikin teku kaman mutum biyu ne da suka yi shaida a kasa, a doron kasa. Wal ma'idu fil bahri kal mutashahhid fi damihi fil barri, wanda ke jiri, kasan wani bai saba ba ya shiga jiri teku ko menene, saboda abubuwa juya sai ga yana jiri, ya ce kaman wanda ya je jihadi ne aka ji masa ciwo, jini na kurara a jikin shi. Wa ma bainal mawjataini qaqati'id dunya fi ta'ati Allah, wa inna Allah azza wa jalla wakkala malakal maut bi qabd al arwah illa shahid al bahri fa innahu yatawalla qabd arwahihim wa yaghfiru li shahid al barri adh-dhunuba kullaha illa ad-dayn ولشهيد البحر الذنوب والدين. هذا حديث ضعيف جدا. باب ذكر الديلم وفضل قزوين. باب da ya zo na bayanin falalan Dailam gari ne da falalan Qazwin. Qazwin garin kasan su Imam Ibn Majah kenan, al-Qazwini. قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا أبو داود وحول السند قال وحدثنا محمد بن عبد الملك الواسطي قال حدثنا يزيد بن هارون وحول السند قال وحدثنا علي بن المنذر قال حدثنا إسحاق بن منصور كلهم عن قيس عن أبي حسين عن أبي صالح عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم لطوله الله عز وجل حتى يملك رجل من أهل بيتي يملك جبل الديلم والقسطنطينية. هذا حديث ضعيف. قال حدثنا إسماعيل بن أسد قال حدثنا داود بن المحبر قال أنبأنا الربيع بن صبيح عن يزيد بن أبان عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ستفتح عليكم الآفاق وستفتح عليكم مدينة يقال لها قزوين، من رابط فيها 40 يوما أو 40 ليلة كان له في الجنة عمود من ذهب عليه زبرجدة خضراء عليها قبة من ياقوتة حمراء لها 70,000 مصراع من ذهب على كل مصراع زوجة من الحور العين. هذا حديث موضوع. باب الرجل يغزو وله أبوان. وإمام ابن ماجه عنوان اللي بابين kenan, mutum za shi yaki alhali kuma akwai iyayensa, abin da shi ya faɗa kenan. To za mu karanta hadisin Mu gani za mu iya samun wani unwani da za mu ba hadisin babin. قال حدثنا أبو يوسف محمد بن أحمد الرقي قال حدثنا محمد بن سلمة الحراني عن محمد بن إسحاق عن محمد بن طلحة بن عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق عن معاوية بن جاهمة السلمي قال، يتي معاوية ابن جاهمة السلمي يتي أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت، يتي نازو جمع الله صلى الله عليه وسلم سينتي يا رسول الله، يا منزو الله صلى الله عليه وسلم، إني كنت أردت الجهاد معك أبتغي بذلك وجه الله والدار الآخرة. يا رسول الله، يا منزو الله صلى الله عليه وسلم، إني كنت أردت الجهاد معك، ina son yin yaki tare da kai, abtaghi bi zalika wajha Allah, saboda Allah, wa daral akhirah, da kuma ranar akhirah aljanna. An ji abin da ya tambaya ko? Qala wai haka ahayyatul ummuk, miskin da kai, mahaifiyarka tana raye, tana da rai, akwai mahaifiyarka? Qultu na'am, sai ce eh, mahaifiyarta tana raye. Qala irji fabarraha fabarraha, koma kai mata biyayya, koma kai ma mahaifiyarka biyayya. Thumma ataituhu min aljanib al-akhar, ya ce sai na saki dawowa wani ɓangaren kuma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na ce ya rasulullah, inni kuntu aradtu jihada ma'ak, ya manzon Allah, ina son yin yaki tare da kai, jihadi tare da kai, abtaghi bi zalika wajha Allah, saboda Allah, wa dar al-akhirah, in samu kuma aljanna. Qala wayhaka ahayyatun ummuk, mahaifiyarka tana nan? Qultu na'am, nace eh ya rasulullahi. Qala farji ilaiha fabarraha fabarraha fabarraha, kaje kai mata biyayya da nagarta, ka kyautata mata. Thumma ataituhu min amamihi, sannan ga dai na zo nan manzo Allah ya faɗa, na bara an zo gaban manzon Allah. Ya zo gaban manzon Allah ya faɗa maganar ɓoro, ya ce fa qultu, sai nace ya rasulullah, inni kuntu aradtu jihad ma'ak, ya manzo Allah, tabbas ni inni tabbas dahir, lallai ni ina son yaki tare da kai, abtaghi bi zalika wajha Allah wa dar al-akhirah. Qala wayhak ahayyatun ummuk? Qultu na'am ya rasulullah. Qala wayhak ilzam rijlaha fa thamma aljanna. Ilzim rijlaha fa thamma aljanna. Wai mai kenan? Kalizimci kafarta, kaje kai mata biyayya, aljanna na can. Za mu iya ba wani unwani za mu iya ba wannan babin da kusan ya fi dacewa da ma unwani Ibn Majah? Eh eh me? Babu a aibi wadatar ba birrul walidaini. Birrul walidaini afdalu min al-jihad. Ba zai ba? Babu shi a cikin wannan? Aina mahallu shahid? Ilzim rijlaha fa thamma, ay hunaka aljanna. Gashi kusa kusa ga aljanna, kusa kusa ga ta kusa kusa. Hajji yana gida, kai mata biyayya da nagarta. Da safe hajjiya ina kwana, ka fita duba meye babu, aje a kawo abinci ne babu, meye babu, aje a kawo hajiya lafiya, menene asibiti ne, menene da menene, a kyautata mata. Yanzu an kawo sunan uban shi a nan, an kawo sunan Alhaji a nan, zance hajiya akai, mahaifiyarsa akai. To yaushe aka ce mace ba ta da kima a cikin addinin musulunci? Jihadi, ya manzon Allah, ni lallai ina so in jihadi tare da kai. Yin jihadi tare da manzon Allah daban yake da yin jihadi tare da duk wani wanda ka sani a duniyar nan. Sannan kuma ya ce saboda Allah zai yi jihadin ba neman wani abu ba, kuma saboda ya samu aljanna darul akhirah. Sai manzon Allah ce wai hak, miskin da kai, kai tunka iyayenka ta mahaifiyarka ko tana nan, uwarka tana nan a raye? Yace eh. Yace ka je kai mata biyayya. So uku yana fara manzo Allah na ce ƙarshe cikon na uku ma ya ce fa thammal jannatu.
Inda zaka samu aljanna ke. To ya za me za ma za yustambatu fi hadha alhadith? Za a iya cewa yi ma iyaye biyayya yafi jihadi? Za a iya? Eh? An fada so ɗaya, so biyu, so na uku aka ce fasamma aljanna, inda za ka samu aljanna ke. Saboda jihadin akwai wanda za su je su yi. Hajjiya ko kamar ta ka tafi, wa zai duba ta? Wa zai mata nagarta? Wa zai mata kaza? Wa zai mata kaza? Wa zai mata kaza? Kuma tana da daraja a kanka, tana da fifiko a kanka, tana da haƙƙi a kanka fiye da haƙƙin duk wani malami, duk wani shehi, duk wani wanda ka sani mai ilimi ko mara ilimi. Haƙƙin mahaifiyarka, ko da ‘yar ƙauye ce, ko da ba za ta ba ta taɓa yin karatu ba. An fahimta? To wannan babi sai ce babu rajuli ya guzu walahu abawani. Abin da ya faɗa kenan. To me za mu ya za mu mu cika karasan magana? Mutum zai yaki kuma yana da iyaye biyu. Sai mu ce me cika kafin mu canza unwanin, wannan unwanin yana buƙatar a cika sashi da wata jumla. Ar-rajulu yaghzu wa lahu abawani. Mutum za shi yaki kuma yana da iyayensa suna raye. Ya ce ya je ya musu biyayya. Shi ya fi ko? To sannan kuma muka ce unwani, in za mu kawo namu unwani sai mu ce me? Fala darajar uwa, bayanin darajar uwa, bayanin yi ma uwa biyayya so uku manzon Allah yana faɗa. Da wani zai ce ya manzon Allah wa zai ma biyayya, ya ce ummuka ummuka ummuka, summa so uku na huɗu a baka. Ba haka ba ne ba? Wannan kuma so uku yana zuwa manzon Allah na tabbatar da cewa ƙarshe ma ya ce ka je ka kama kafar, ka je ka kama kafar, inda zaka samu aljanna kenan. Shi yasa duk wanda ya wulaƙanta mahaifiyarsa don wani malaminsa ko shehunsa ko menene, wallahi yayi wane ne shehun shehunnai? Manzo Allah gashi za a bi shi, ya ce a'a koma je ka hajiya na nan, ka je kai mata biyayya, je ka karta kwanan yunwa, je ka karta shiga wani hali, je ka kai ta asibiti, je ka bata kaza, je ka kula da ita, in kana da hali ta ce ka taimaka ma ƴaƴan kanninka ko yayyanka, ka taimaka don zaka saka mata mai su mai farin ciki da kwanciyar hankali. An fahimta? To wannan hadisin ka je ka zauna da dare awa ɗaya awa biyu kan ɗauki alkalami, zaka cire hukunci sun kai guda nawa a cikin wa'annan, zaka fita da ɗimbin ilimi. قال حدثنا هارون, ai shi wannan yana shi yana nuna darajar uwa ke. Amma kana da mahaifiyarka tana nan tana kwana yunwa, ba ta da wadataccen abinci, ka tara kuɗi ka kai ma malaminka ko shehunka, ka ƙyale ta, wallahi zunubi zaka samu, laifi zaka samu. Babu wani malami ko Shehu da zai sa maka albarka sama da uwarka, ko da jahila ce ba taba yin karatu ba. Addu'arta ta fi karbuwa wajen Allah da addu'ar duk wani. Ga wajen wannan yaron wajen waye zo? Shehun shehunnai, malamin malumma, annabin annabawa, cikamakin manzannai. Ba shi ba ne ba, ya gudu ya zo wajen shi, ya ce a koma je kaka so uku, a je kaka yi mata biyayya. قال حدثنا هارون ابن عبد الله الحمال قال حدثنا حجاج ابن محمد قال حدثنا جريج قال أخبرني محمد بن طلحة ابن عبد الله بن عبد الرحمن ابن أبي بكر الصديق عن أبيه طلحة عن معاوية بن جاهمة السلمي أن جاهمة أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر نحوه. قال أبو عبد الله بن ماجه هذا جاهمة بن عباس ابن مرداس السلمي الذي عاتب النبي صلى الله عليه وسلم يوم حنين. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا المحاربي عن عطاء بن السائب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو قال أتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inni ji'tu uridu al-jihad ma'ak, Tabbas na zo ina son in je jihadi tare da kai. Abtaghi wajha Allah wa dar al-akhirah. Wala qad ataitu, ya ce tabbas na zo wajenka, wa inna walidayya la yabkiyani, tabbas na zo wajenka iyayena suna kuka. Qala farji ilaihima, ka koma wajensu, fa adhikhuma kama abkaitahuma, je ka sa su su yi murna kamar yadda ka sa su kai kuka. Duk wani malami da kake gani, duk wani Shehu da ka sani, shi ma in bai ma uwarsa biyayya ba, wallahi ba zai tsira ba. To kai zaka bar mai shi kansa uwarsa ta fi shi, ba haka ba ne ba? Ba ita ta haife shi ba. Dan me kai zaka wulakantar da mahaifiyarka saboda ka girmama wani? Falzim rijliha fa thamma aljanna. Za a fara daga yau, daga yanzu hajjiya ba za ta koma jin takaici ba. Ka barta da takaici, za ka umra so 50, za ka haji so 10, za ka haji ka gani ko? A'a, ba za a ce ana ba ta malum baka da kuɗin ne shi yasa ba ɓata lokaci ba ne. Da'iman mutum ba shi da kuɗi yana jin haushin masu kuɗi ne, ba shi da mulki da'iman yana jin haushin masu mulki ne. Zai je umra so nawa, zai je haji so nawa, mahaifiyarsa tana son wani abu ya kibata. To kaga ka bar abin nan ka je neman shi wani wuri kenan. Gashi manzo Allah ce wai haka ilzim rijlaha fa thamma aljanna.
Babu malam aljannatu ta hata aqdamul um wani babu.
Ummahat, aljannatu tahta aqdamil ummahat, jami' ummu kenan. Wannan mas'ala ta samu shiga, ya dace. Aljannatu tahta aqdamil ummahat, sai ai musu biyayya kenan ko, sai a girmama ta kenan ko. To sai ya zamana tana yi mata komai nata, da inda ake samun cikas, tana da ɗaya inda ƴarta take aure ba hali, sai ta ce ka taimaka mata. Za ka taimaka ko ba za ka taimaka ba? Ya zama dole ko bai zama dole ba? Ya zama dole, tunda Allah ya hore maka. Kwanciyar hankalinta shine ta ga ƴarta ita ma tana cikin natsuwa da kwanciyar hankali. To ga wannan ya ce gashi zan zo manzon Allah fa aka je wajen shi fa, iyayen na kuka, ya ce koma ka bar wajen manzon Allah ka koma wajen iyayen. Banda manzon Allah waye zai haka? Koma yadda ka sa su kai kuka, ka je ka sa su yi dariya, su yi murna, su samu kwanciyar hankali. Inda za ka samu albarka kenan, inda za ka samu aljanna kenan, inda Allah zai sa albarka cikin dukiyarka kenan. Ta kake uwa a bar wasa ce? Ai uwa ba a bar wasa ba ce ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Halimatu Sa'diya ba ita ta haife shi ba, shayar da shi ta yi. Halimatu Sa'diya, Halimatu ibnatu Abi Dhu'aib as-Sa'diyya, da ta shayar da manzo Allah, manzo Allah girmama ta yake. Ta shayar da shi yana mai ƙarami, amma da ya zo ya girma ya zama manzon Allah, afdalul khalqi ajma'ina rasulullah, yana girmama ta, yana girmama ta. Tana ta shigo, mama yaya kuke, ya aka bar kaza da kaza, ƴan wana. Manzo Allah ya rasa yadda zai ya tashi ya bata waje bata zauna. Halimatu ibnatu Abi Zu'aib ibn Sa'diyya, ba ita ta haife shi ba, shayar da shi ta yi. Kuma kowane ne kai manzo Allah ya fi ka daraja har ga Allah. Gaskiya ake fada sai a samu zama lafiya ko asira, amma yaudara da ƙarya da dabara wallahi tallahi ba biyan buƙata a ciki abadan. Babu niyyati fil qitali, babin da ya zo niyya a cikin jihadi. Qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Numair. Wayannan hadisai fa guda biyu ɗin nan, wayannan hadisan guda biyu ko uku, in ka ɗauke su ka je ka karanta su, zaka fitar da ilimi da yawa a ciki, ka fassara kuma ka amfanar da mutane. قال حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن شقيق عن أبي موسى قال: سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الرجل يقاتل شجاعة. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum zai je ya yaki don a ce yana da shaja'a, yana da mai jarumta da ƙarfin hali, baya tsoro. Wa yuqatilu hamiyatan, yana kuma yaki dan kungiyanci ko kuma maguzanci, hamiyatul jahiliyya. Wa yuqatilu riya'an, wani kuma yana yaki dan a gan riya. Fa qala Rasulullahi dan burgewa kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda yayi jihadi dan a ɗaukaka kalmar Allah madaukakin sarki shine yayi fi sabilillah.
A duk wani ukun ba su ba kenan.
Eh?
Duk wani ukun ba su dace ba.
A ba su yi dace ba. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا حسين بن محمد قال حدثنا جرير بن حازم بن إسحاق عن داود بن الحسين عن عبد الرحمن بن أبي عقبة عن أبي عقبة وكان مولى لأهل فارس قال: شهدت مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد فضربت رجلا من المشركين فقلت: خذها مني وأنا الغلام الفارسي. فبلغت النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا قلت خذها مني وأنا الغلام الأنصاري. هذا حديث ضعيف. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا حيوة قال أخبرني أبو هانئ أنه سمع أبا عبد الرحمن الحبلي يقول إنه سمع عبد الله بن عمرو يقول: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. يجي ناجم الله صلى الله عليه وسلم yana fadar cewa ma min ghaziyatin taghzu fi sabilillahi fayusibu ghanima. Duk wanda suka je yaki su tada addinin Allah suka samu riban yaki, illa taj'alu thuluthai ajrihi, illa ta'ajjalu thuluthai ajrihi. In aka je yaki aka ci riba, to ladan ku an kasa kashi uku, aka ba ku biyu kenan a duniya, ɗaya za a ba ku a lahira. Fa in lam yusibu ghanimatan tamma lahum ajruhum. In ba su ci riban komai ba, to ranar lahira za a ba su ladan su ba tare da an rage komai ba. Babu irtibatil khayl fi sabilillah. Babin da ya zo mutum ya daure dokinsa ƙofar gida ko kuwa cikin abin nan ne keji. Menene amfanin wannan? Kana ba a'a, na ajiye shi ne saboda yaƙin tada addinin Allah. To yin haka me ke ciki? Za mu ji ko? قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن شبيب بن غرقدة عن عروة البارقي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي: الخير معقود بنواصي الخيل إلى يوم القيامة. Wai alkhairi na kulli akan kan doki ila yawmil qiyama, ma'ana doki na da albarka har ana da kasa kenan. Yayin yaki da doki baya karewa, yayin yaki da mota sai ta yi cikin tsaunuka ne, mota ba za ta hau ba. Ko Afghanistan da aka ce mutane Afghanistan wanda suka da dawaki suke shiga sai a hau kan dutse da dawaki. In kuma aka ce jiragen sama da menene, sun akwai man fetur, in ba man fetur wannan duk ba sa aiki kenan. Amma doki kuwa yana da amfani har ila yawmil qiyama, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yasa har ya ko yanzu turawa suna training sojoji akan hawan doki ba, ba sa hawa, saboda inda mota ba za ta shiga ba doki zai shiga. Sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث. أو أن حديث باب ارتباط الخيل في سبيل الله، الخير معقول بنواصي الخيل إلى يوم القيامة. معناه tunda an ce yana doki na da tare da alkhairi, in ka daure shi don yaƙin addinin Allah zaka samu alkhairi a gidanka kenan. قال حدثنا محمد بن رمح قال أنبأنا الليث بن سعد عن نافع عن عبد الله بن عمر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: الخيل في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. Ma'ana doki yana kulle, ma'ana alkhairi na nasiya, nasiyatin kazimatin khati'a, nasiya makwarkwada ko farkon kai ko ƙarshen kai ko tsakiyar kai, inda za a kullaman da za a kama a ja gashin mutum a jashi a tafi, ma shine ake fasara da kan doki kenan.
قال حدثنا محمد بن عبد الملك بن أبي الشوارب قال حدثنا عبد العزيز بن المختار قال حدثنا سهيل عن أبيه عن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخيل في نواصيها الخير، أو قال الخيل معقود في نواسيها الخير. قال سهيل: أنا أشق الخير، معناه أين كلمة من أكفت أكينا إلى يوم القيامة. الخيل ثلاثة، ya ce dawaki doki ya kasu kashi uku da za a ajiye shi gida. Fahiya li rajulin ajr, wani yaka zamo lada ne ga mutum in ya ajiye shi zai samun lada. Wali rajulin sitrun, wani kuma rufin asiri ne. Wa ala rajulin wizrun, wani kuma laifi ne mutum ke ɗauka. Fa amma allazi huwa lahu ajr, hiya lahu ajrun, farrajulu yattakhidhuha fi sabilillahi wa yu'idduha. Mutumin da ya ajiye doki saboda yana jiran yaushe za a yi jihadin ta da addinin Allah ya ɗauke tafi, ya ce wannan yana cin alkhairi kenan. Fala tughayyibu shay'an fi butuniha illa kutiba lahu ajrun. Duk abin da ta sa a cikin ta, abinci ta ci ne, ruwa ta sha, za a baka ladan wannan. Walau ra'aha fi marjin ma akalat shay'an, in ya kai ta kiwo inda ke da lema, ai kaga bai wahala ba ko, duk abin da ta ce shiga cikin ta Allah zai ba shi lada. Ma akalat shay'an illa kutiba lahu biha ajrun. Walau saqaha min narin naharin jarin, da zai je da ita teku tana ya bar ta sha ruwa, ai bai wata wahala ba, kuma ruwan na da yawa ko. Kana lahu bi kulli qatratin tughayyibuha fi butuniha ajrun, duk digon ruwan da ya shiga cikin da za a ba shi lada. Hatta zakara al-ajra fi abwaliha wa awrasiha. Sai ce me? Eh? Walau sannat sharafan aw sharafaini, in ta yi tsalle sama ɗaya ko biyu, ta yi sama ko kobe, kutiba lahu bi kulli khutwatin tahtuha ajrun, duk tsalle da ta yi ko tafi da ta yi za a ba shi lada. Wa amma allazi hiya lahu sitrun, wanda ya aje doki kenan duk ta da addinin Allah, motarsa ya sa ne, ya saya motarsa ne don zuwa musulunta da maguzawa, za a je kaza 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 kaza, ba alfahari ba, ba komai ba. To wanda kuma motar take rufin asiri ne ko dokin ya aje shi ne don rufin asiri, farrajulu yattakhidhuha takarruman wa tajammulan wa la yansa haqqa zuhuriha wa butuniha. Wanda ya sai doki takarruman wa tajammulan, don karamci, wani za je masallaci ya ɗauke shi, wani za ya kaza kaza ya ɗauke shi, wala yansa haqqa zuhuriha wa butuniha, ba zai manta da haƙƙin bayanta ba, kuma haka aikin cikinta, zai ba ta abinci ta ci, kuma zai ba mutum lift ya ɗauke shi su je masallaci ko su je su dawo, ko su je makaranta su je su dawo. Fi usriha wa yusriha. Wa amma allazi hiya alaihi wizrun, wanda kuma aje wannan yake zama mishi laifi, fallazi yattakhidhuha asharran wa bataran wa badakhan wa riya'an linnas. Mutum ya aje ɗauke don ji da kai da isa da girman kai da nuna gadara, fa zalika allazi hiya alaihi wizr, to wannan laifi yake samu. An fahimta? To kashi 90% na motocin da ake ajiyewa yanzu cikin ina za su shiga cikin ɗayan ukun nan? Eh? Eh? Duk wanda suka ce da ƙarshe ba wanda ke mallakan mota. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت يحيى ابن أيوب يحدث عن يزيد بن أبي حبيب عن علي بن رباح عن أبي قتادة الأنصاري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خير الخيل الأدهب. تشيكنا wannan ya zo yana nuna siffofin doki ne da aka fi so. Kaga ya ce al-adham, al-afrad, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza, mai kaza. Wannan ba a buƙatar shi yau, sai sati mai zuwa insha Allah.
Allah, wannan ladan ya tabbata ne a iya kan doki ko ko har da dabbobi haka?
Dabbobi ana hawan su zuwa yaki ne, yanka su ake.
Kamar na sayarwa, tun da suka sha ruwa za su ji daɗi.
Eto manzon Allah ce suka ce ba karo ta shayar da kare Sai a tausaya ma kare, ta yi ta bashi ruwa ya sha, sai Allah ya mata mai ya gafarta mata, ya sa ta aljanna. Suka ce manzo Allah kare kuma? Ya ce wa fi kulli zati kabidin ratbin laka fihi ajrun. Duk dabbar da ke da hanta, danyen hanta, in ka bashi abinci ko ruwa ko menene ka tausa ka bashi, Allah zai baka lada. Eh, to mota za ta ɗauki hukuncin wannan? Eh? Mota za ta ɗauki wannan hukunci? A kar eh? Kar a yi gaggawan ba da jawabi ko?
Wannan cewa ma'abucin hanta ɗanya. Wanda ba mutum bace ba, dabba bace ba.
Eh. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم. Koyaushe aka samu abu gomin waya sai
Insha Allah.
Ga da fasani ba gama ba. Akwai kayan jiya da waye da duk kayan. Yawwa. Wanda ga wannan ga mana na. Su shirye su. Salamu alaikum. Wala. Su shirye su yawa. Ja hankali. Da nan kada sai su da kan kauya ne. Su kan su sa kasa.
Ya shakka wa. Saka group, ka ɗauka group. Ba na tura, saka group, ka ɗauka group. Zan sa group. To.
Ta fi goma nan.